Ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa jami'ai a Ukraine na cewa aƙalla mutum takwas ne suka rasa rayukansu, sannan fiye da 30 kuma sun jikata a sassan Ukraine sakamakon hare-haren Rasha. A yau Spaniya ke karɓan bakoncin ministocin ƙasashen Larabawa da Turai a wani taron kawo ƙarshen zub da jini a Gaza. A Najeriya, jam'iyyar adawa ta PRP ta ce zalamar mulki ce ta sa 'yan jam'iyyar APC ke cewa sun goyi bayan shugaba Tinubu ya sake takarar zarcewa kan mulki a zaɓen 2027.
Wannan abun mamaki ne, abun dariya ne, kuma wasan kwaikwayo ne. Kowa zai iya yaudaran kanshi. Wa'annan fa duk 'yan jam'iyyar APC ne, su ne fa suka yi wannan taro kuma suke nuna goyon bayan su. Da su jira talakawan Najeriya, tunda su ake mulka, su ya kamata su fito su nuna cewa a'a, suna jin daɗi ko ba su jin daɗi.
Muna kuma tafa da rahoto kan yadda mahajjata ke ziyarce-ziyarce gabanin soma aikin hajjin bana a birnin Saudiya.
Galibi wato wurare ne na ma'alim, ma'alim kuma suna da yawan gaske, amma idan alhaji ya takaitu da wa'annan wurare guda biyar, makabartu guda uku da kuma masallatai guda biyu a nan garin Madina, to alhamdulillah ya kammala ziyara ta abin da ya shafi garin Madina.
Muna kuma tafi da filin taɓa kiɗi taɓa karatu, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Rundunar sojin Ukraine ta ce Rasha ta sake kaddamar da wasu jerin hare-hare cikin dare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a sassan ƙasar.
At one point, the whole of Ukraine was under air alert.
Wakilar BBC kenan take cewa an kai wani lokaci da kusan duka faɗin ƙasar na Ukraine na cikin ankararwa sakamakon yadda aka riƙa ruwan makamai masu linzami daga tekun Baharum da kuma bama-bamai daga Rasha. Rahotannin farko sun ce mutane takwas ne suka mutu, uku a birnin Kiev inda yankuna da dama aka riƙa tafka barna. Sai mutum huɗu a yankin yammacin ƙasar da kuma mutum guda da ya mutu bayan fadawar ɗaya daga cikin makaman da ake harbawa a gidansa da ke birnin Mykolaiv a kudancin ƙasar. A Rasha kuma sojoji na cewa sun kakaɓo makamai 95 da Ukraine ta harba musu. Shugaban gwamnati a yankin birnin Kupiansk na Ukraine na cewa kashi 90 cikin 100 na gine-ginensa sun lalace da rugujewa baki ɗaya. Andriy Besedin ya ce yanayin da ake ciki na tsaro na da muni matuƙa, inda birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashi ke fuskantar hare-hare akai-akai. Ya faɗa kafar yaɗa labaran Ukraine cewa Rasha na jefa musu bama-bamai da amfani da makama a tilari da rokoki babu ƙaƙƙautawa. Jihar Kupiansk cibiyar hada-hada ce da ke iyaka da kogin Oskil. Ukraine ta ƙwace ikon yankin a shekara ta 2022 bayan Rasha ta mame yankin a farkon su makaddamar da hare-harenta kan ƙasar. Wata 'yar Isra'ila da aka yi garkuwa da ita a Gaza ta ba da labarin abin da ya riƙa tsorata ta a lokaci da take hannun Hamas, tana mai shida cewa hare-haren saman da Isra'ila ke yi sun fi razana ta. Naama Levy ta faɗa wa 'yan jarida a birnin Tel Aviv a taron da na mutanen da ke kiran a dawo da sauran 'yan ƙasar da ake garkuwa da su cewa tana fargabar rayukan sauran mutanen na cikin haɗari.
אבל יותר מהכל, הפחידו אותי.
Ta ce a duk lokacin da ta ji karan bam tana sake tabbatarwa kanta cewa babu tantama ƙarshen ta ya zo. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da har-hare babu sassautawa a Gaza, sojojin ƙasar sun ce suna nazarin rahotannin da ke cewa harin nasu ya kashe yara tara iyalan gidan mutum guda. To kuna shin waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Sifaniya za ta karɓi bakoncin ministocin ƙasashen Larabawa da Turai a wani taron samar da zaman lafiya a Gaza da mafitar kafuwar wato ƙasashe biyu masu cikakken iko a Gabas ta Tsakiya. Ƙasashen da za su halarci taron sun haɗa da Saudiya da Masar da kuma Turkiya.
The Spanish government has been highly critical of Israel.
Wakilin BBC ya ce gwamnatin Sifaniya da ke yawan sukar Isra'ila ta ce wannan taro an shirya shi ne da manufar kawo ƙarshen zub da jini da yanayin jin kai mafi muni da ake ciki a Gaza. Sannan taron na fatan ganin ya samar da hanyar tsagaita wuta da buɗe ƙofar kai isassun kayan agaji da kuma cimma yarjejeniyar da za ta baiwa Hamas damar sakin 'yan Isra'ila da suka saura a hannunta. Ruwan sama mai ƙarfin gaske tafe da iska ya haifar da ambaliyar ruwa a birnin Delhi da ke arewacin India, lamarin da ya lalata tituna da faduwar bishiyoyi. Wannan yanayi da ake ciki ya kuma haifar da matsalar tashi da saukan jiragen sama a babban filin jirgin sama da ke birnin. Hukumar yanayi ta India tun kafin wannan lokaci da ke gargaɗin mazauna birnin da an karar da su cewa za a iya fuskantar yanayi mara kyau da shawartar mutane su zauna a gida. Jihohin Punjab da Haryana da Uttarakhand duk sun fuskanci irin wannan ruwa. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To kamar yadda watakila aka ji cikin labaran duniya, jami'ai a Ukraine sun ce aƙalla mutum takwas ne suka rasa rayukansu, sannan wasu fiye da 30 kuma sun jakata a sassan Ukraine bayan da Rasha ta kai wasu hare-hare da makamai masu linzami da kuma jirage marasa matuƙa. Rahotanni sun ce mutum huɗu ne suka mutu a yankin da ke yammacin Ukraine ɗin, yayin da uku kuma daga yankin Kiev, sai kuma mutum guda daga yankin wato daga kudancin birnin Mykolaiv. Ga dai ƙarin bayani a cikin rahoton na Aisha Shariff Baffa.
Hare-haren sun zo ne kwana guda bayan Ukraine ta fuskanci ɗaya daga cikin munanan hare-hare tun bayan da Rasha ta fara yi mata mamaya. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce jiragen samanta na yaƙi sun kakkaɓo ko kuma daƙile jirage marasa matuƙan Ukraine 95 a wasu yankuna na Rashan, ciki kuwa har da Moscow. Jami'an Rashan ba su bayyana irin barnar da aka yi ba. Harin jirage marasa matuƙan ya sa ala tilas an dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a filin jirgin sama na Moscow. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya fara mamaye Ukraine ne tun a watan Fabrairun 2022, inda hali yanzu kuma Rasha ke iko da kusan kashi 20 cikin 100 na yankunan Ukraine, ciki har da Crimea. Cikin wata sanarwa da ya fitar, shugaban yankin Kiev ya ce har-haren da Rasha ta kai sun kashe mutum uku da kuma raunata wasu 10. Kazalika ya wallafa wasu hotuna da suka nuna yadda gidaje suka ƙone sakamakon hare-haren da Rashan ta kai. Ɗaruruwan mutane ne ke neman mafaka a tashoshin jiragen ƙasa da ke ƙarƙashin ƙasa a birnin Kiev. A Mykolaiv kuma, hukumar agajin gaggawan yankin ta ce mutumin da aka kashe tsoho ne kuma an zakulo shi ne daga ƙarƙashin wani gini mai hawa biyar wanda hari da jirgin mara matukan ya faɗawa. Sannan kuma an samu wasu mutum biyar su ma sun samu raunuka. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce hari da jirage marasa matukan da Ukraine ta kai sun kai guda takwas. Magajin garin Moscow Sergei Sobyanin ya ce an kakkaɓo hare-hare 12 da Ukraine ta kai da jirage marasa matuka a yankinsa. Ya ce tuni aka tura jami'an agaji domin tantance irin asarar da aka tafka.
A gaida Aisha Shariff Baffa da wannan rahoton. To a Najeriya, jam'iyyar hamayya ta PRP ta bayyana damuwa tare da yin Allah wadai da amincewar da kwamitin zartarwa na ƙasa na jam'iyyar APC mai mulki da gwamnonin jam'iyyar da 'yan majalisar dokoki ta ƙasa na jam'iyyar da sauran masu ruwa da tsaki suka yi wa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu domin ya sake tsayawa takarar zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2027. Jam'iyyar PRP ta bayyana fargabar cewa wannan mataki wata zalamar mulki ce kawai, wadda ta fayyace aniyar jam'iyyar APC ta neman ci gaba da mulkin ƙarfi da yaji ta hanyar wani goyon baya na musamman da aka tsara, maimakon a bari jama'ar ƙasa su bayyana ra'ayinsu game da takarar shugaban ƙasar zaɓen da ke tafe. Ga dai ƙarin bayani da Comrade Muhammad Ishaq, sakataren watsa labarai na ƙasa na jam'iyyar PRP, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Babban damuwarmu shine ba ma mu kaɗai ba, kowane ɗan Najeriya wanda ƙasar nan take zuciyan shi dole ya damu, wanda a lokacin da gwamnatin da ko shekara 2 ba ta yi ba kuma ba jin daɗin ta ake yi ba, saboda kowa ya san irin wahalhalu da tsadar rayuwa da rashin tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma cin hanci da rashawa da ke faruwa a ƙasa, amma kuma a ce wai har jam'iyya mai mulki ta APC ta fara taro tana tabbatar da takarar shugaban ƙasa Tinubu. Wannan abun mamaki ne, abun dariya ne, kuma wasan kwaikwayo ne. Shi yasa a jam'iyyance muka nuna damuwa.
To amma ai shi shugaban ƙasa yana da 'yancin ya nemi wa'adin mulki na biyu.
E, yana da 'yanci, amma kuma dole 'yan Najeriya, musamman talakawa, tunda su suka fi yawa a ƙasar nan, su ne in suka ji daɗi su ne da su bashi dama, ba wasu tsiraru wanda da su ake wadaƙa da dukiyar ƙasa wai su su taru su ce su ne wai sun bashi dama ba. Talakawan Najeriya su ne suke da wannan iko.
Amma kuma baka ganin su waɗanda suka yi wannan taro da shugaban ƙasa suka nuna masa amincewa su ya kamata su fara bayyana amincewar kafin jama'ar ƙasa?
Kowa zai iya yaudaran kanshi. Wa'annan fa duk 'yan jam'iyyar APC ne, su ne fa suka yi wannan taro kuma suke nuna goyon bayan su. Da su jira talakawan Najeriya, tunda su ake mulka, su ya kamata su fito su nuna cewa a'a, suna jin daɗi ko ba su jin daɗi, amma ba wai 'yan jam'iyya ko shugabannin kusoshi a gwamnati su fito su yi haka ba.
Wasu za su ce ai ba a fafa gora ranar tafiya, tun yanzu ne ya kamata a soma gyaran aka yau domin tunkarar gwagwarmayar zaɓen da ke tafe.
E, to duk da haka, amma in ka duba halin da ƙasa take ciki, bai kamata a ce wai shugaban ƙasa da jam'iyya mai mulki ta APC ya zama wannan shine yanzu damuwansu ba. Ya kamata damuwansu shine yaya da a tsare rayukan 'yan Najeriya. Kowa ya sani halin matsalar tsaro da ke faruwa yanzu haka yankin Borno da Yobe, ana fama da matsalar Boko Haram. Ƙauyuka da dama ba sa iya rayuwa, ba sa iya noma, wanda ya kamata a ce wannan hali ma bai kamata ma a ce muna da lokacin da yanzu wai har za a na tunanin wai zaɓen zuwa Na biyu na shugaban ƙasa ba. In ka lura, ga matsalan taɓarɓarewar tattalin arziki, ga matsaloli dai suna nan birjik a ƙasar nan. Yau inda a ce shugabannin APC da shi shugaba su adalai ne kuma sun san ya kamata, to da bai kamata a ce wannan shine ya zama damuwansu ba.
Amma kuma gwamnati mai mulki tana cewar tana yin iya bakin ƙoƙari wajen warware waɗannan matsaloli da ka bayyana.
Shi shugabanci ba wai labari ba ne, shugabanci sakamako ne ake nema. Yau in muka zaɓe ka shugaba, mun zaɓe ka ne, mun kawo ka saboda muna da wani matsala da muke ganin kai ne kawai da aka iya cire mana kitse a wuta. To sai ka zo kai baka cire kitse a wutan ba, kullum kana ba mu labarai, kana ba mu labarai. Gwamnati nan tun da ta zo ba abin da ta canja, sai ma daɗa taɓarɓarewa rayuwa da aka shiga ciki. Kuma talakan Najeriya kansa ya waye, su sani cewa wannan taro da suka yi suna goyon baya ga shugaba ƙasa Tinubu ba shi zai hana in an zo zaɓe nan da shekara 2 ba a kada shi ba kuma a kada jam'iyyarsu.
Ta ya za a iya kada shi alhali yana kan mulki kuma yana iya bakin ƙoƙari wajen gudanar da ayyuka na raya ƙasa da kuma ƙoƙarin ganin ya ci zaɓe?
Ai kada shi shi yafi komi sauƙi ma a ƙasar nan, domin in ya zarce ma shine abin mamaki, amma kada shi shine dama abin da ake tsammani, domin ai ba daga kanshi aka fara kada wanda suke kan mulki ba. A Ghana an yi, a Zambia an yi, a Cote d'Ivoire an yi, kai a nan Najeriya an yi.
Sai dai kuma babu alamun ku 'yan adawa kuna da ƙarfin kada shi ɗin.
Ai dama ƙarfin ai ba wai ƙarfin 'yan adawa ba ne, ƙarfin talakawa ne. Talakawa su ne za su fito su zaɓi zaɓin su kuma su tabbatar su sama wa kansu mafita kuma su sama wa ƙasa mafita. 2027 a kada shi insha Allahu, da shi da jam'iyyar shi.
Comrade Muhammad Ishaq kenan, sakataren watsa labarai na ƙasa na jam'iyyar PRP a Najeriya. To yayin da ake tunkarar aikin hajjin bana, mahajjata a ƙasa mai tsarki na ci gaba da kai ziyara muhimman wurare masu tsarki a birnin Madina, cikin su har da Quba da Uhud, inda dubban mahajjata ke zuwa tare da yin addu'o'i. A daidai wannan lokaci ne duk shekara musulmai daga sassan duniya ke taruwa a ƙasar Saudiya domin gudanar da ibadar aikin hajji, ɗaya daga cikin rukunan addinin musulunci. Daga birnin Madina ga rahoton Zaharaddin Lawan.
Wannan fili da muke ciki nan ne aka yi yaƙin Uhud a shekara ta 3 bayan hijira. Nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasa sahabbai mutum 70 wanda su muka kawo.
Yadda ake yi wa mahajjata bayani kenan a ɗaya daga cikin wuraren ziyarar a birnin Madina.
Ɗan ƙaramin dutsen nan gashi nan wasu sun hau suna ɗaukar hoto a kai, shi ake kira Jabalur Rumat ko kuma dutsen Maharba.
Bayanan da na tattaro na cewa akwai wuraren tarihi fiye da 100 a sassan birnin na Madina, amma wuraren ziyarar ibada kaɗan ne. Dr. Jibril Muhammad Arabi wani malamin addinin Musulunci ne da ke Jami'ar Musulunci ta Madina, ya ce ziyarar tana da tarin falala.
Guda biyar ne. Na farko shine masallacin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda yana daga cikin masallatai guda uku da ya kamata ya halatta a yi tafiya ta ɗaurin kaya don aje a yi gudanar da ibada a cikin su. Sannan ga masallacin Quba, tunda yana nan garin Madina. Masallacin Quba yana da falalan gaske, sallah a ciki tana madadin umara. Hadisi Ibn Majah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man tawadda fi baitihi thumma ata masjid Quba fa salla fihi salatan kana ka ajri umrah. Duk mutumin da ya kintsa ya fito da niyyar ziyara ya zo ya ziyarci wannan masallaci na Quba ya nafila raka'a biyu, to za a rubuta masa ladan umara. Sannan akwai wurare guda uku wadda su ma ziyartar su ibada ce, wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Makabarta ta farko shine wadda ba a yi kamanta ba kuma ba za a yi ba, makwancin fiyayen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wadda an binne shi na ɗakin na Aisha. Kana fitowa daga rauda gefen hagu, nan ne zaka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama da sai Sayyidina Abubakar da Umar. Daga nan kana fitowa daga Babul Baqi' miƙewa zaka yi santa ka shigo wato Baqi'a, nan ma akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a wani kaulin sun kai 10,000 a kwance, daga 8,000 zuwa 10,000 a kwance a nan Baqi'a.
Dr. Arabi ya ƙara da cewa akwai kuma ziyarar dutsen Uhudu.
Ko shahidai mutum 70 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya binne su a yaƙin Uhudu da suka yi shahada a wannan yaƙin, daga cikin su irin su Hamza bin Abdul Muttalib, Mus'ab bin Umair, Abdullah bin Jahsh, Abdullah bin Haram, da kuma manya-manyan sahabbai ne mutum 70 wanda suke shahada. Tun da ka shigo garin Madina ya kai ka kai musu ziyara, kai musu addu'a a nan farfajiyar Uhudu.
Na tambayi wasu daga cikin mahajjatan da suke kai wannan ziyara yadda suke ji.
Mun ji daɗi, mun ji daɗi, babu abin da za mu ci sai godiya ga Allah, domin shi ne ya mana, babu kuma wanda ya isa mana sai shi kadai. Saboda ko babu komai a ce wannan gurin guri ne da ka san cewa Manzo sallallahu alaihi wasallama da kanshi ya je wannan gurin, sannan daga cikin sahabban shi, manya-manyan sahabban shi su ma sun je. Tabbas na ji daɗi gaskiya, alhamdulillah, mun gode wa Allah da ni'ima da kuma baiwa da ya mana na zuwa wannan guri.
Dr. Jibril Muhammad Arabi ya yi ƙarin haske game da sauran wuraren tarihi a Madina.
Galibi wato wurare ne na ma'alim, ma'alim kuma suna da yawan gaske, amma idan Alhaji ya takaitu da wa'annan wurare guda biyar, makabartu guda uku da kuma masallatai guda biyu a nan garin Madina, to alhamdulillah ya kammala ziyara ta abin da ya shafi garin Madina.
Kazalika Dr. Jibril ya ce alhazai kan shafe kwanaki 5 ko 4 a Madina, inda bayan kammala waɗannan ziyarori ne kuma Mutum zai yi harama ya ɗauki niyyar yin umra ya shiga Makka. Bayan wannan ne kuma mahajjatan za su ci gaba da zaman dakon fara aikin hajji daga ranar 8 ga watan Zulhijja mai kamawa.
Yau da kwanciyar su a wurin shekara 1443.
Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Madinatul Munawwara, Saudi Arabia.
To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 7 wato 6 saura kwata kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa a yau Spaniya ke karɓan bakoncin ministocin ƙasashen Larabawa da Turai a wani taron kawo ƙarshen zub da jini a Gaza. Yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Taɓa kiɗi taɓa karatu. To jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin shirin namu na taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon, inda za mu leƙa fagen wasanni. Sunana Muhammad Abdu Mamman Skifa Tudun Wada, ina ta da Ibrahim Yusuf Muhammad. Ibrahim, barka da shiga cikin shirin.
Barka ka dai, Skifa.
Kamar da aka sani ne, yau Lahadi za a karkare wasannin gasar Premier mako na 38 kenan. Kawo yanzu an yi karawa daidai har 370, an ci ƙwallo sama da 1,091. Dan wasan wato Liverpool Mohamed Salah shine kan gabar ƙwallo 28, yayin da kuma Liverpool din ita ta lashe kofin bana na 20 jimilla. An kuma sami ukun da suka faɗi daga gasar bana, wato da suka hada da Leicester City da Ipswich da kuma Southampton. Ibrahim, an ce aski ya zo gaban goshi ya fi zafi, gashi har an zo ƙarshen kakan nan wacce aka fara ta tun 16 ga watan Agustan wato 2024 kenan. Ya za ka yi kwatanta wannan gasar ta Premier ta bana?
To gaskiya, kamar yadda kai bayani dai, wasannin da aka buga a kakar wasan bana an samu akwai abubuwan da suka bada mamaki ƙwarai da gaske, saboda akwai ƙungiyoyin da ake tunanin cewa za su taɓuka abin arziki, daga baya kuma suka zo ba su yi abin kirki ba, kaga kamar irin su Manchester United, irin su Tottenham, abin sun zo ba su kai labari ba, daga baya abin bai masu daɗi ba. Su Manchester City, yawa, ka gane, to su Arsenal ma sun sa rai cewa wannan karan za su ƙara su zo su samu su ɗauka abin, kuma ya zo bai kasance haka ba. Ita kanta Liverpool ɗin da ta zo ta lashe gasar daga baya, ai ba a tunanin cewa za ta iya lashewa ba, saboda ana gani ta kawo sabon mai horo Arne Slot ne, bai san kan Premier ba da sauransu da abin nan, amma kuma da hakan ya zo ya lallaba ya ɗauka. So kaga irin abubuwan da suka ba mutane mamaki kenan a kakar wasan bana.
To Ibrahim, bari mu zo wayanda suka faɗi guda uku nan gaba ki ɗaya, wayanda suka hawo ne a bara daga Championship, wato Leicester da Ipswich da Southampton. Me yasa suka kasa kai banti?
To ai ba wani abin mamaki bane idan ka duba yanayin yadda suka yi wasannin nasu gaskiya, saboda wani lokaci sukan zo Premier League din ne kaman ba su abin ya shammace su, kaman ba su shirya ba, saboda ana tunanin dan akwai bambanci tsakanin gasar Championship da kuma gasar Premier League. Mutanen da zaka zo, 'yan wasan da zaka haɗu da su a Premier daban suke da wanda ka baro a Championship. So a siyasa ake samun wannan matsalan wani lokaci idan suka zo ba sa iya cike wannan gurbin da ke tsakanin wannan gasar na Championship na mataki na biyu da kuma ita gasar Premier. To sai ga ana samun irin waɗannan matsaloli. Southampton wasanni biyu kaɗai suka ci a kakar wasan bana, Ipswich huɗu, ita kuma Leicester shida. To kaga ai ba za ku kai labari ba, ana buga wasanni 38, kuna cin biyu ko huɗu ko shida, ai ba za ku kai labari ba. So kaga ba abun mamaki bane gaskiya da waɗannan ƙungiyoyin suka faɗi.
Idan muka zo batun Manchester City, ita ce take da kofin, amma ga halin da ta tsinci kanta.
Kwarai da gaske.
To me ya samu kamar shi Pep Guardiola bai taɓa tsinta kanshi irin wannan matakin ba?
Ka san ai tun da Rodri ya samu rauni, shi kenan sai aka fara tangal-tangal a Manchester City. Kamar tun can dama shine ƙwallon nasu. To kuma abin da ya zo ya nuna kenan, saboda tun wannan lokacin ba su ƙara taɓuka wani abin a zo a gani ba, sai su yi kamar za su farfaɗo, sai kuma abin ya zo ya lalace. Ba a taɓa tsammanin cewa ko kuma ba a yi tunanin cewa a farkon kakar wasan nan Manchester City za ta ƙare tana turka-turka tana neman yadda za a yi ta samu gurbin Champions League ba. Ana tunanin ƙarshen ta ita ne za ta yi gogayya da koma waye zai lashe, in ma ita bata lashe gasar ba kenan gaba ɗaya. Sai aka neme ta aka rasa.
Kawo yanzu Ibrahim, an riga an gama gasar za a ce, tunda an samu wadda ta lashe kofin. An kuma samu uku da suka faɗi. Yanzu abin da ya rage gurbin waɗanda za su wakilci Ingila kenan a gasar zakarun Turai, in ka hada da ta Champions League, ta Europa da kuma Conference. A ka yanzu an samu guda uku daga cikin kasan guda biyar ne yanzu a Ingila za su je, ko in ce guda shida har da Tottenham da ta lashe To saboda haka yanzu guda biyar daga Ingila ake nema.
Europa.
Idan muka duba teburin, kaga tuni dai ita Liverpool tana ciki, Arsenal tana ciki, ga Tottenham.
Su waye kake gani za su iya cike wannan gurbin?
Ani ina ga kamar yadda teburin yake a halin da ake ciki yanzu kafin a buga wasannin ƙarshe, ina ga yadda ake haka za a tafi. Liverpool tana na ɗaya, Arsenal tana na biyu, Manchester City, Newcastle, to sai kuma Chelsea. Gaskiya ina ga haka za a tafi saboda Aston Villa da Nottingham Forest sun iyakacin ƙoƙarin su da za su iya, ka gane, musamman ma Nottingham Forest, babu wanda ya taɓa tunanin cewa Forest za su yi ƙoƙarin da suka yi wannan kakar wasan. So a hakan ma in suka zo na bakwai ko na shida ya sun yi ƙoƙari sosai.
Batu na Arsenal da tana ɗaya daga cikin wadda aka sa mata ran za ta lashe kofi, musamman a bara, sai a wasan ƙarshe aka karkare inda Arsenal Manchester City ta ɗauka. Bana kuma Liverpool ta bata tazarar maki masu yawa kuma bata ma lashe kofi ko ɗaya ba.
Ko ɗaya. Wallahi.
Me kake gani ya jawo Arsenal kuma?
To Arsenal, ka san abin kuma bayan Arsenal ne, kakar wasan bara mun yi wannan nazari akan Arsenal ɗin nan, muka ce ai abubuwan da suke nema ba wasu abubuwa ba ne da yawa ba, suna dan so ne su dan ƙara gogewa da sauransu kafin su samu su ƙarasa. Mun sa musu rai wannan kakar wasan, gaskiya mun sa rai, kuma sun zo sun yi dakon teburin nan ba laifi, amma kuma daga baya abin ya zo suka kasa kai labari. Akwai 'yan wasa haka baza su hakan nan akan faifai zaka samu ga kocin su kuma Arteta yana dan ƙoƙari shi ma daidai gwargwado. To abin dai gashi nan dai yanda yake, gashi har sun ɗan yi ƙoƙari ma a Champions League, sun ɗan kai ƙarshe ƙarshe, amma kuma daga baya abubuwan suka zo suka lalace.
Ibrahim, wata ɗaya ƙungiya daga ciki ta ce Newcastle United, wadda wasa 20 ta ci, 11 aka doke ta, kuma ta yi canza guda shida, tana mataki na huɗu. Kai mamaki da ta shigo 'yan cikin wannan gurbin?
Ba gaskiya bai mamakin Newcastle ba, bai mamakin Newcastle ba, saboda ka san tun da suka samu sababbin masu zuba hannun jari daga ƙasashen Larabawa, suka sa musu kuɗi a ciki, suka sayi 'yan wasa manya-manyan 'yan wasa. So yanzu Newcastle tana cikin manya-manyan ƙungiyoyi.
Allah ba mu nasara a kama ta. Bayan an kama ta kuma ta tabbatar mana da cewa a tabbas ita ce ta sanya ma wannan yaro magani ko na acid.
Wato ta amsa a gaban ku cewa ita ce ta ba shi guba kenan.
Ta tabbatar mana da cewa ita ce ta sanya mishi wannan magani wanda yake acid, wanda ta ba wannan yaro ya sha domin ta kashe shi saboda zafin kishi. To kuma abinda bincike bayan bincike abinda ya tabbatar mana shine akwai shi kanin mai gidan da shine wanda ya je suwo mata bayan ta gaya mishi cewa ita fa ba ta sha'awar ganin wannan yaro domin saboda wannan kishi. To wannan ta sanya shi wannan Lawal Muhammad ya je suwo mata wannan acid ya kawo mata, wanda shi yanzu haka Lawal Muhammad muna nan mun zurfafa bincike, kuma insha Allahu nan ba da jimawa kaɗan ba za mu kama shi shi ma domin mu gurfanar da shi a gaban kuliya.
Kafin shi wannan lamari ya faru, kamar a bayanan da kuka samu, akwai wani abu ne da ya taba faruwa a tsakanin ita uwar gidan da kuma kishiyar tata?
Eto, gaskiya mun ɗan yi zurfafa bincike wajen wannan ɓangaren, a inda muka samu cewa tabbas da suna da ɗan a tunda kin san dama mostly mata akan same su da wannan kishi da in aka ƙaro mutum amarya, tunda ita wannan amarya ce aka kawo ita Maryam, kuma ina jin wannan shine haihuwarta na farko wanda ta yi nan gida. To da suna ɗan rigima haka ta ce, amma daga baya kusan abubuwan kamar sun zo sun lafa, wanda ba mu sani cewa ba ashe ta kwantan ɓauna take yi domin ta tabbatar da cewa ta kawar da jaririn da ta haifa.
To yanzu wane mataki ake?
Ita yanzu tana nan a hannunmu, kuma duk wani bayanai da muke nema tana ba mu haɗin kai sosai. Kuma a insha Allahu yanzu bayan kammala bincike za mu gurfanar da ita gaban kotu domin ta ansa hukunci daidai da laifin da ta aikata. Haka zalika shi kuma wannan kanin mijin wanda shi ne wanda ya je so mata wannan magani ya ba ta domin ta ba wannan yaro, shi ma muna nan mun zuba jami'an mu lungu da saƙo, insha Allahu za mu kama shi.
DSP Mansur Hassan kenan, jami'in huɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Kaduna. To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa masu aikin ceto da na kiwon lafiya a Gaza sun ce sama da mutane 70 ne suka mutu sakamakon hare-haren Isra'ila jiya Juma'a. To yanzu kuma sai filinmu na gani muna hanya.
Babbar jam'iyyar hamayya a Najeriya wato PDP ta ce ƙarfin babu wato ba wani mutum mai ƙarfi ko kuɗi ko barazana da zai tabbata a mulki. Shugaban jam'iyyar na riƙo Ambasada Umar Iliya Damagum ya ce duk yawan 'yan siyasa da jam'iyya mai mulki za ta tara, a ƙarshe dai 'yan Najeriya ne za su kaɗa ƙuri'a domin zaɓar mutumin da zai shugabance su a zaɓe mai zuwa. Yana wannan bayani ne a daidai lokacin da jam'iyyarsa ke fuskantar koma baya saboda yawan sauyin sheka da wasu kusoshin PDP ke yi, ciki har da gwamna zuwa APC mai mulki. Ya kwatanta faɗuwa zaɓe da ajali wanda ya ce a mafi yawan lokuta baya sallama. A zantawarsa da Raliya Zubairu cikin filinmu na Gane Mini Hanya, Ambasada Damagum ya fara da yin bayani akan yadda ya ji da yawan sauyin shekar.
Dole mu ji takaici saboda ko ba.